Bismillahirrahmanirrahim. Zazzafar ƙauna. Babi na 35. Ko ɗaya, da ka san irin rayuwar da mutumin nan yake, da sai ka tausaya masa. Da ka san irin yadda suke rayuwa, sai ka tausaya masa. Shin ka kuwa san 'ya'yansa makarantun gwamnati suka yi? Alhalin mu namu 'ya'yan sun yi makarantu masu tsada, ba ma su kaɗai ba, har wanda ke kusa da mu. Ba mu bari ya yi makaranta mara kyau ba. Yanzu duk wannan bai isa abin da zai sa mu shiga taitayin mu ba, mu gane illar abin da muka aikata ba. Shiru Daɗi ya yi na 'yan wasu lokuta kamar ba zai ce komai ba, sai kuma ya miƙe yana faɗin, shikenan, zan yi tunani. Bai jira Abba ya ce komai ba ya fice daga gida. Binsa da kallo Abba ya yi har ya fice daga ɗakin, sannan ya dawo da dubansa cikin ɗakin yana girgiza kai. Tana zaune cikin ɗakinta kan gado. Takardu ne a gabanta na makaranta da take dubawa. Haka kawai yau ɗin ta tashi da kewar makaranta, hakan na yasa ta fiddo da takardun. Tana zaune mara ta ɗan murɗa mata, ya sanya ta dafe ta tana yamutsa fuska. Amma bata bawa hakan muhimmanci ba da ta ji ɗazu. Musamman da ta san ba period ɗinta ba ne, amma kuma yanzu sai ta ji har ya fi na ɗazun. Hakan ne ya sanya ta maida takardun ta gefe ta kwanta. Bayan kwana 2, tana zaune cikin ɗakin hannunta ɗauke da Ƙur'ani tana muraja'a. Umma ta yi sallama cikin ɗakin sai da ta kai ƙarshen ayar da take kai sannan ta amsa sallama. Umma ta ƙaraso cikin ɗakin hannunta ɗauke da wata leda. Umma, Aira ta faɗa sanda take gyara zamanta akan gado. Ƙarasowa Umma ta yi tana kallon Aira sosai, ta ce sanda ta ƙaraso kan gadon tun kafin ta kai ga zama, "Me yake damun ki?" Ba tare da fahimtar maganar Umma ba ta ce, "Umma, lafiya ta ƙalau." Girgiza kai Umma ta yi kana ta ce, "Anya kuwa?" Umma ta faɗa tana ci gaba da kallon ta. A Umma, babu komai fa. Gashi nan wani turaruka ne na jiki, wanka da na kuma tsugunnu, ki yi amfani da su. Kada ki ɗaga ido ai kasa ɗaga ido Aira ta yi ta kalli Umma. Kunya kamar ya tsage ta shige. Ya faɗa miki sanda za su dawo? Sai ta girgiza kai da sauri bata ce komai ba. Umma ta ce, "To tashi yanzu ki ga abin da za a yi." Umma ta faɗa tana miƙewa. Da sauri Aira ta ce, "Umma," ta faɗa tana tura baki. "Tashi kawai." A ranar Umma bata ƙyale Aira ba sai da ta gyare ta tas. Tun daga wannan rana ya kasance Umma ta ware kwanaki 3 ta gyare ɗiyarta ciki da waje. Tun Aira na riƙewa har ta zo ta haƙura don ta ga alama Umma ba fasawa za su yi ba. Ba su daɗe a Zariyan ba suka ɗauko hanyar dawowa. Bayan komai ya daidaita, kai tsaye Abu gida ya wuce yayin da Arki ya wuce gidan su Aira don ɗauko ta duk da tare yake da Munira. A ƙofar gidan yayi fakin na motarsa yana jin zuciyarsa wasai, duk wata damuwarsa tana neman kawwa. "Za ki shiga ne?" Ga mamakinsa sai ji ta ce, "In dai har ka ce na je ai sai na je," ta faɗa a hankali. Sam sai ga yanayinta bai yi mata kyau ba, amma bai bi ta kan hakan ba ya ce, "Bar shi kawai, sauri nake yi yanzu, kada mu daɗe." Ya yi maganar yana buɗe ƙofar. Sai da ta yi murmushi sannan ta ce, "To a fito lafiya. A gaida mutanen gida." Bai tanka ba sai binta da yi da kallo kawai yana mamakin abin da ya canza ta haka, amma ya san hakan na da nasaba da zuwa gidan da ta yi ne. Da sallama suka shiga gidan shi da ya Sadiq. Umma da ke zaune a tsakar gidan ta amsa sallama, "Sannu da zuwa," ta faɗa tana ɗaga kan tabarmar ta koma kan kujera. "Yauwa Umma," ya faɗa yana neman waje ya zauna. "Barka da wannan lokacin." "Barkanka dai, an dawo lafiya?" "Alhamdulillah." Daga nan suka ɗan sake gaisawa kafin ya ce, "Abba baya nan? Bari na taso ta ina." "Eh, ya ɗan fita ne," Umma ta faɗa tana miƙewa sannan ta ɗora da, "Bari na taso ta, bacci take." Aira buɗe idanuwanta da ta yi da sauri saboda yadda ta ji kiran don bacci ya fara ɗaukar ta. "Tashi ki fito ku tafi." Sai da ta ɓata fuska sannan ta ce, "Kai Umma, wai har ya zo?" Girgiza kai Umma ta yi sannan ta ce, "Eh, tashi kada ki ɓata lokaci." "Zan yi kewarki Ummata." "Ni ma haka auta. Ba na so na ji wani tashin hankali ya haɗa ki da abokiyar zamanki. Ba na so na ji mijinki na ƙararki akan zamanki da kishiyarki, kin ji ko?" "To Umma," Aira ta faɗa tana tashi daga jikin Umma. Tare suka fito zuwa tsakar gidan, cikin sa'a idanuwansa suka sauka a kansa. "Bari na raka ku," ya Sadiq ya ce. Sai a lokacin ya miƙe shi ma kafin ya ɗan rusuna ya ce, "To Umma, mun tafi. A gaida Abba." "To ku gaida gida. Allah ya kaɗe fitina." "Amin," suka amsa kusan a tare.
Banda Aira da ta bi bayan su. To auta, a gaida gida. Sai da ta yi murmushi kana ta ce, "To ya Sadiq." Daga haka ya yi musu sallama ya koma cikin gida. Tunda baki gaishe ni ba, bari na gaishe ki. Ina wuni? Da mamaki ta kalle sa dai hakan biya na furta. O, ina wuni? Ta faɗa da ɗan murmushi tunda ta san Munira ta girme mata. Alhamdulillah, Munira ta faɗa tana gyara zamanta. Ya tashi motar suka far ƙofar gidan. Dukansu da mamaki suke kallon gidan da ya kawo su ɗin, don kuwa ba gidan da suka baro ba ne wannan. Shi ma bai tanka musu ba har zuwa sanda suka ƙarasa cikin gidan. Ya yi fakin a ƙaton parking space ɗin da aka iya lamushe motoci da dama. Sai a lokacin ya juya ya kalli Munira da kuma ita kanta Aira. Ya ce bayan murmushi ya wanzu akan kyakkyawar fuskarsa, "Wannan ne sabon gidanku, kowacce ta ɗauki part 1. Zan je asibiti, zuwa anjima zan dawo insha Allah." Ya yi maganar yana buɗe ƙofar ya fita. Cike da zumuɗi da kuma farin ciki Munira ta buɗe side ɗin da take zaune ta fita tana kallon gidan da ya gaji da haɗuwa kamar ba a ƙasar nan ba. Sai lokacin Aira ma ta buɗe ƙofar ta fito ita ma. Kusan a tare suka jera zuwa ainihin inda part 2 ɗin suke. Kafin kowa ya ankara sai ganin Munira ya yi a bakin part ɗin da ke na farko tana ƙoƙarin buɗewa da makullin ke jiki. Ya juya ya kalli Aira, ita ma gidan ya matuƙar burge ta. Bayan ya yi murmushi. Ki ƙarasa naki, yanzu ina sauri ne. Jinjina kai ta kana ta buɗe bakinta a hankali ta ce, "To Allah ya tsare." Amin, ya amsa. Ta yi gaba yayin da shi kuma ya koma wajen motarsa. Ya ja ya bar gidan yana Allah Allah ya gama abin da yake ya dawo cikin gidan. A nitse ta ci gaba da takawa zuwa cikin gidan har lokacin da ta ƙarasa zuwa cikin ɗakin da ya gaji da haɗuwa, kyau iya kyau, aji iya aji. Sai ta shagala da kallon ɗakin don babu ƙarya ya haɗu. A nitse ta ci gaba da takawa tana kallon ko'ina na cikin ɗakin gwanin burgewa. Kamar daga sama ta jiyo sallamar Munira a cikin ɗakin nata, sai ta juya cike da mamaki tana kallon ta. Kafin ta amsa sallamar sai dai ta dakata a inda take tsaye. Murmushi Munira ta yi tana ƙarasowa cikin ɗakin ta ce, "Ai na ga ba mu ga ta zama ba wannan gida haka, ya kamata a ce mun ɗan zagaya mun ga ko ina ko." Murmushin yaƙi Aira ta yi a ranta tana rai yadda Muniran ke ƙoƙarin gwada mata duniyanci. A fili ta ce, "A'a, ki je kawai. Idan na shirya zan fito." A idan kuwa kika haka bai kyauta min ba uwar gida. Tun ina Zariya nake ta rawar jikin mu dawo Kano na nuna miki na canja bayan faɗan da momi ta yi min. Amma da haka zaki saka min? Munira ta faɗa. Fuskarta a dame kamar gaske, yayin da a zahiri tana bin huɗubar mominta ne da ta gama jiƙuwa da ita. Cikin ‘yar basarwa Aira ta ce, "Ba kamar haka ba ne, kawai dai ina ganin ki je ɗin, nagode." Ta yi maganar tana soma takawa don shigewa wani ɗaki. Da sauri Munira ta sake faɗin, "Shikenan, amma ki sani ko da zai yi ƙorafi akan rashin zaman lafiya ba dai da ni ba, tun da gashi na zo har cikin ɗakin ki, kin wulaƙanta ni." Dakatawa Aira ta daga inda take tsaye, ta sai ta ji kamar idan ta biyo son ranta bata kyauta ba. Shikenan. Ajiyar zuciya Munira ta sauke tana faɗin, "Yauwa ko kefa. Ai kin ga ma so mu sabawa." Ta yi maganar tana yin gaba. Yayin da Aira ta rufa mata baya ba tare da ta ce komai ba. A hankali suke takawa zuwa cikin ƙatuwar harabar gidan da aka ƙawata ta, ta kuma ƙawatu matuƙa. Shiru duk suka yi babu wanda ke cewa komai. Ita Munira so take ta tuna wani abin da za ta faɗa kada tafiyar ta zama babu wani armashi har su koma. Hakan ne ya sanya ta faɗin, "Ni dai ganin nan ya min gaskiya. Ni dai gidan nan ya min gaskiya, kefa?" Ta faɗa tana kallon Aira. Murmushi kaɗan Aira ta yi kana ta ce, "Uhum." Daga haka bata sake cewa komai ba. Wajen swimming pool suka isa. Ta lumshe idanuwanta tana jin wani irin farin ciki mara misaltuwa. Lallai Allah na santa. Tun a rana ta farko har ta samu mafita. Hakan da ta raya a zuciyarta ne ya sanya ta sake sakin murmushi. Daidai lokacin da suka iso wajen. Wa mu ɗan leƙa ko? Ina so na ga yanayin zurfinsa ne ko da na tashi shiga. Munira ta faɗa tana ƙarasawa bakin wajen. Ta ɗauka ita ma Aira za ta biyo ta ne, amma sai ta ji ta ce, "Haka ne." Ta faɗa kawai fuskar ta babu yabo babu fallasa, tana kuma dakatawa inda take. Sai da ta leƙa sannan ta jiyo ta kalli Aira ta ce, "Ki ƙara so ki gani mana. Sai kin leƙa za ki gane yadda Yake gwanin burgewa. Kallonta kawai Aira ta yi, don wannan abin da Munira ke yi sam ba burge ta yake ba, hasali ma ya ginshe ta. Da za ta gane da ta haƙura. Da za ta gane da ta haƙura. Zuwa lokacin Munira ta fusata da yadda take yi wa Aira magana tana share ta. Hakan ne yasa ta yi shiru kawai ta baro wajen zuwa gefen Aira, fuskar ta a haɗe kamar ba Muniran ɗazu da ke pretending ba. Ɗauka da Aira ta yi ci gaba da tafiya za su yi shine ya sanya ta soma takawa. Hakan ya ba ta kusanci da swimming pool ɗin. Hakan ne ya ba wa Munira damar sanya hannunta ta tunkuɗa Aira inda take da tabbacin daga yau ta ta ƙare. Aira bata ankara ba, sai ji ta yi an jefar da ita gefe. Tana shirin yin ƙasa sai ta tsinci kanta da dumu-dumu cikin swimming pool, babu zato babu tsammani. Rashin iya ruwan ne ya sanya ta soma ƙoƙarin kwantar da kanta cikin wannan ruwan, sai dai ta kasa aikata komai sanadiyar ruwan da ya soma shige mata cikin baki, hanci har ma da idanuwanta. Cikin ƙanƙanin lokaci ta soma kokawa da numfashinta da ke da tabbacin yana dab da barin gangar jikinsa. Sai dai ina, ko kaɗan ta kasa, sai ci gaba ta yi da ta motsi cikin ruwan cike da fatan ta buɗe idanuwanta ta ganta a waje, ko kuma ta buɗe idanuwanta ta ganta cikin mafarki. Ƙarar faɗuwar Aira cikin ruwan ne ya sanya Munira sakin murmushi cike da jin daɗin yadda komai ya zo mata cikin sauƙi. Yanzu ya rage wa Arki ya je ya nemi matarsa idan ya dawo. Ita kuma yanzu haka ɗakinta za ta koma ta ci gaba da farin ciki, ta kuma kira Momi ta sanar da ita yadda ta yi maganin Aira cikin ƙanƙanin lokaci. Hannunta ta dinga karkaɗawa kamar wadda ta ida tankaɗe garin masara. Duk yadda take hango Aira na mutsu-mutsu cikin ruwan, hakan bai hana sakin wata dariya ba. Kana ta juya don barin wajen cike da mamaki, cike da jin daɗi. Sai dai me? Tana juyawa ya daidai da lokacin da Arki ya ƙaraso wajen kamar a ɗan dame. Rikicewa gami da ruɗewa da kuma tsoro suka kama ta. Bata san sanda ta dakata a wajen da take ba. Ilahirin jikinta na ɗaukar rawa kamar gangar da ake kaɗawa. Ganin da yayi ya sanya shi faɗin, "Ƙaran me na ji haka?" Bata san sanda ta fashe da kuka ba, kawai jikinta na ci gaba da ɗaukar rawa. Da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce, "Aira ce ta faɗa cikin ruwa. Babu yadda ban yi da ita ba kada ta shiga ruwan nan, ta ce min ai ta iya, ta saba shiga. Duk da yadda na hana ta amma ba ta hannu ba, sai gani na yi kawai ta faɗa a ciki. Yanzu ma haka juyowar da na yi zuwa zan yi na kira maƙota a zo a fita da ita tunda baka nan." Sam bai ma san abin da ta ci gaba da faɗa ba tunda ta ambaci sunan Aira, kawai sai ya tsince shi a bakin swimming pool ɗin. A gefe ya sa mota, cikin sauri ya janyo ta yana karyata kansa na yadda ya ji jikinta ya saki. Ya saki bakinsa ya zubar da ruwan a gefe, yana da dubansa kan inda take kwance, babu alamar rai a tattare da ita. Ƙirjinsa ya buga sanda yake kallonta, har kuma lokacin jikinsa rawa yake kamar mara gaskiya. Yana shirin saka hannu ya ɗaga, idanuwansa ya sauka akan farar ƙafarta da rigar jikinta ya yaye. Ya ɗan rintse idanuwansa don sake gaskata abin da idanun nasa ke gani, wanda hakan ya tabbatar masa da lallai abin da idanuwansa ɗin ya gani ba gizo ba ne, jini ne ke saukowa zuwa kan ƙafarta yana sauka ƙasa. Cikin wani irin yanayi na kiɗima, ruɗewa gami da gigicewa, ya saka hannunsa ya ɗauke ta gaba ɗayanta ya saba ta a kafaɗarsa, sannan ya soma takawa yana barin wajen. Duk wani taku da zai yi haka gudun zuciyarsa ke ƙaruwa, fargabarsa ke kaɗuwa, haka kuma tsoro ke shigarsa. Shimfiɗe ta yi a bayan motar. A ɓangaren Munira kuwa, koma ta yi ta yi zaman daɓaru a tsakiyar ɗakin sannan ta ji ficewarsa daga cikin gidan. Kuka ta shiga yi cikin rashin sanin abin yi, gashi kuma har lokacin jikinta bai daina rawa ba, kamar wadda ke jin sanyi na musamman. Gaba ɗaya ta rasa abin da za ta yi. Ita dai ta san burinta bai wuce kada Aira ta farka ba. Idan kuwa ta farka, ta san babu abin da zai hana ta faɗin gaskiya abin da ya faru. Na shiga tiri, me yasa na yi gaggawa? Ta tambayi kanta kamar akwai wanda zai bata amsa. Aira kada ta farka. A karo na barkatai aka sake kiran wayarta, sai ta janyo da sauri kamar za ta rufe ta da duka don kashe ta gaba ɗaya ta huta da wannan kiran da yake shigowa. Sai kawai ta ga kiran mominta. Cikin lokaci ƙanƙani jikinta ya sake yin wani rauni.
Wani sabon kukan ya taho mata, sai ta ɗaga da sauri tana karawa a kannanta. Tun kafin mominta ta ce komai, ta soma da faɗin cikin kuka kamar ranta zai fita. "Momi, na shiga tire, na ɓata komai, na ɓata komai momi." Cikin mamakin maganar ta momi ta ce, "Ban gane ba, me kika ɓata, me kuma ya same ki kike kuka?" Ta faɗa daga inda take tana miƙewa tsaye. A hankali Munira ta shiga labartawa momi abin da ya faru daga farko har ƙarshe. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ta faɗa cikin tashin hankali, sannan ta ɗora da, "Ashe baki da hankali Munira, yanzu duk irin zaunar da ke da na yi na faɗa miki yadda zaki yi a haka kamar kin ɗauka, ashe duk banza na yi komi. Yanzu da kika jefa ta cikin ruwa, idan kuma ta farka ta faɗi wace ce ta jefa ta fa?" Sai da ta yi shishsheƙa sannan ta ce, "Abin da ya hana ni sukuni kenan momi, ina cikin bala'i, yanzu ya zan yi? Kin ga alamar akwai rai a tattare da ita?" Da sauri ta girgiza kai kamar tana gaban momi sannan ta ce, "A'a, ban gani ba, amma haka kawai tsoro nake ji." Sauke ajiyar zuciya momi ta yi. "Insha Allah ba za ta farka ba, Allah ya ji ƙanta, amma duk da haka ki sani ban kin bani haushi, kuma daga yau ina ga ba zan sake baki shawara ba," momi ta faɗa. "Ki yi haƙuri momi, na kasa haƙuri ne. Yanzu dai ki ajiye waya ki kwanta ki huta, zuwa anjima zan kira ki." Da to ta amsa sannan ta ajiye waya. Ta ɓangaren Arke kuwa, kai tsaye asibitin sa ya wuce da ita. Cikin sauri ya yi fakin motarsa ya fito, still dai cikin sauri ya saba ta kafaɗarsa ya yi cikin asibitin da ita. Kai tsaye emergency room ya wuce da ita don ba ta taimakon gaggawa. A lokacin bai nemi taimakon kowa ba. Zuwa lokacin da suka iso asibitin ta daina zubar da jini, amma duk da haka sai duƙufa wajen ganin ta farfaɗo da kuma musabbabin abin da ya kawo zubar da jinin. Ya daɗe a kanta sosai yana ƙoƙari wajen ganin ya shawo kanta, sai dai abin yana nema ya gagari kundila. Hakan ya sa ya sake miƙewa cikin ƙwarewa ya ci gaba da yin aikinsa a matsayinsa na ƙwararren likita. Wata gwaruwar ajiyar zuciya Arke ya sauke sanda komai ya kammala. Yana zaune a gefenta, hannunsa ɗaya cikin nata, yana kallonta cike da tausayawa. Soyayya gami da matsananciyar ƙaunarta suke sake dabaibaye shi. A fili ya furta, "Alhamdulillah," ya faɗa yana ji kamar ya rungume ta, sai dai a yanayin da take ciki ba wannan tafi buƙata ba, addu'a tafi buƙata. Yau ɗin rana ce mai cike da abubuwa da dama, sai dai yanayin da Airan ke ciki ya rage kaso mai auki daga cikin farin cikin da ya kamata ya tsinci kansa saboda ganin tana da ciki. Wato ranar da ya gane Aira na ɗauke da cikinsa, ya san da hankalinsa a kwance yake, farin cikin da zai tsinci kansa a ciki sai ya fi haka. Amma duk da haka shi kaɗai ya san wani irin sanyi yake ji a cikin zuciyarsa. Idan ba don oxygen ɗin da ke hancinta ba, sai ka ɗauka tana bacci ne cikin kwanciyar hankali. A nitse ya kai hannunsa kan mararta ya ɗan shafa cike da tausayinta. "Sorry my love. Allah ya ƙara muku lafiya," ya yi maganar idanuwansa akan Aira. Cikin tashin hankali Umma ta fito daga ɗakinta. Abba da ya Sadiq suka kalle ta cike da mamakin yadda ta fito a hargitse. Cikin ƙarfin hali Abba ya ce, "Me ya faru?" Abban su, "Aira babu lafiya. An kwantar da ita a asibiti. Wai cikin ruwa ta faɗa." Umma ta faɗa muryarta a raunane. Ya sala garin yaya, ban sani ba, da ko makulli ka kulle gidan. Ku wuce mu je dukkanmu. Tun kafin Abba ya ƙarasa maganar tuni Umma ta yi gaba. Kiran wayar ya Sadiq da ya shigo wayarsa ne ya tashe shi daga wajen. Ya juya ya kalli Aira sannan a hankali ya taka ya fice. "Muna cikin asibitin," ya Sadiq ya faɗa. Okay kawai ya iya furtawa yana katse wayar, kana ya ƙarasa fitowa zuwa harabar asibitin. Duk inda ya gifta kuwa magana kusan ɗaya ce ke bin sa da ita. "Doctor, ya mai jiki?" "Alhamdulillah." Sai da ya gaisa da su fuskarsa babu yabo babu fallasa, sannan suka rankaya zuwa ɗakin da Aira take. Kowannensu cike da zumuɗin ganin lafiyar Aira. Kusan a tare dukkansu suka sauke idanuwansu akan Aira da ke kwance kamar matacciya. Banda numfashin da take ajiyewa a hankali ba za ka gane rayayyiya ba ce ba. Dukkansu ƙarasawa suka yi bakin gadon, kowanne na kallon ta cike da tausayawa da kuma tsoron yadda suka ganta. "Ya ilahil alamin," suka amsa suka kusa haɗa baki wajen faɗin haka. Kamo hannunta Umma ta yi zuwa cikin nata, zuciyarta far rauni.
Wanda har hakan sai da ya sa ƙwalla ta kawo cikin idanuwan Umma. Kallonta take yi sosai kamar ba Aira ba. A zuciyarta tana daɗa tsarkake Ubangiji a yadda a yanzu kana da lafiya, an jima kuma babu ita. Yanzu dai ga Aira a kwance kamar bata taɓa rai ba. Kamar bata taɓa lafiya ba. Allah ya baki lafiya, Aira. Amin. Ya Ilahi, ka baiwa wannan baiwa taka lafiya. Fitowa suka yi daga ɗakin yayin da aka bar Umma a ciki don ta kasa matsawa ko nan da can ne daga gun ɗiyar tata. To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.